Danna subscribe, sannan ku danna alamar ƙararrawa domin samun saƙon sanarwa da zarar mun ɗaura sabon shirin.
Tare da ni Rabi'atu Kabir Runka. Idan dai ba ku manta ba, a shirin mu da ya gabata mun tsaya daidai inda shikenan tashi ka je, Muhammad ya yi nasara a kan ka, kar ka ƙara zuwar min da wata magana don Allah idan kana yanayi na ɓacin rai. Dan ba kasafai akan gane gaskiya ba har ma a yi riko da ita. Abinda zuciyar nan ta raya shi ake duba. Miƙewa ya cikin wani irin yanayi mai ban tausayi ya dube shi, sai kuma ya kai kai ƙasa. Na gode Amadu, a zato na kai abokin kuka na ne. Shi kenan bai ƙara ce masa komai ba, ya kaɗa kai ya ficewarsa daga gidan. Amadu ya bi shi da kallo cikin wani irin yanayi, sai kuma ya zube a nan ya zauna. A cikin kuma littafin nan ne na Rayuwar Ma'ai wanda Zainab Kabir Buroman ta wallafa, Kairat Muhammad Kayawa ta aiko mamu da littafin, yanzu kuma shirin zai dora. Fati ta lura da yanayin da yake ciki, irin wanda bata taɓa tsammanin ganin shi ba. Shi mutum ne mai sauƙin mu'amala, zai yi wuya ka ga damuwar shi bare ɓacin rai irin haka. Lamarin har ya so ya shafe ta. Kai, mai ya zafi haka? Mai ya taɓa Mustapha ne haka? Ta ja jikinta, ba ta ƙaunar abin da zai kawo matsala tsakaninta da mai gidanta. Fati yarinya ce mai tsananin biyayya, da irin wannan nema ta gama mamaye zuciyar Mustapha. Lamarin da ban mamaki na ta riski kanta da rashin ɗokin aurenta da Muhammad duk da tsabar son da take masa. Kai, ta riski kanta ma cikin wani kunci mai yawa, takan yawaita tunano shi har ma ta yi tunanin ina ma a ce Allah ya cika burinsu tun da farko. Zai yi matuƙar wahala ta riski kanta cikin begen wani tamkar yadda take begensa. Shi kaɗai ne take mishi wani irin son da ya ratsa ɓargo da ƙashi, jini da tsoka. Tun tana ƙanƙanuwarta, ina ma lamarin ya juye a tsakaninsu. Zuciya mai ruɗani, idan Banta ta kasance mai ruɗani a gare ta, har yaushe za ta yi wannan tunanin? Abin da ya riga ya gushe tun jiya ba yau ba. Ai Mustapha ya riga ya gama yayinta har ma ya ɗora mata karan tsana. Ta so Muhammadin ta me aibinsa? Wata zuciyar ta tunasar da ita. Muhammadu yana da halin kirki, yana da kyakkyawar surar da ya ci a so shi. Ta shiga yaƙi da zuciyarta, lalle ta so Muhammadu, kuma shi kaɗai kawai Muhammadin ya gama yi mata halacci. Yana matashinsa zai aure ta tsofai-tsofai da ita, bayan koko a shekaru daidai suke. Haka rayuwar take, yayin da wani ya ƙika wani sai ya soka. Shirye-shirye ya gama kankama a tsakaninta da Muhammad, mako 2 ya rage a tsakaninta da Muhammad. Soyayya kan Muhammad na gwada mata, wani zubin kamar babu alkunya a cikin lamarinsa. Baya shakkar gwaggonsa, ji yake kamar wata kakarsa. Nana kam takan ji kamar ta nutse idan ya gwada mata wani abu a gaban gwaggonsu. A wannan rana Nasir ya turo kiranta, ta ji shakkun zuwa. Amma gwaggo ce ta ce ta je, babu komai, sai ta mashi bayani don kar ya ji a sama. Ta gwammace bata amsa kiran Abdulnasir ba. Ya rufe idonsa, cin zarafinta yake, abinda ba kanta kaɗai ya tsaya ba ma har da baffanta. Aka shiga yi min yawo da hankali kamar wani gaula. Mafi kyawu dama ya shaida min ɗansa Muhammad ya kama maki. Shikenan da ba sai ya wahalar da Nasiru ba. Yana yi mashi yawo da hankali kala-kala, ko da yake a garin nan akwai inda ake aikin banza ne. Fakat a madadinsa Muhammad ya kama mawa tun da fari dama ya bashi, ko da yake lokacin bai girma ba balle ya isa aure. Maza ki fito wa da Nasiru ɗan shi, ai shi ɗin ma ba mallakin Ahmadu bane balle a yi mashi fin ƙarfi. Ya bari sai sanda ɗan shi ya dasa ƙwai sannan ya gwada ikon ko shigewa kawai ta cikin gida. Khalilu na cinyar gwaggo ta finciko shi. Nan duniya da lahira na bar maka shi Nasiru. Kada ka kuskura nan gaba kai kuskuren haɗa shi da tsatsan Amadu. Amadun nan da kake gani ba na raba ɗayan biyu tsakanin shi da mahaifina. Don haka ya fi ƙarfin wulaƙanci ko raini a gaban idanuna. Ja ɗanka ku bar wajen nan, ka jira za a turo da kayan shi. Ya dube ta a wulaƙance a lokacin da ya rungume Khalila a kafaɗarsa. Ina da kuɗin da zan sawo wa yaron nan riga, ba sai an haɗo min da na baban wani ba. Don haka ki tarkata ki riƙe, ranar da ƙwan Muhammadu ya zo duniya ki tarkata ki bashi, domin shi ne ɗan ɗan fakiri. Duban shi kawai tai, na gode Nasir. Tana share hawaye yana ci gaba da caɓa mata magana. Bata saurare shi ba, ta yi ciki abinta. Ta zube cinyar gwaggo, sai faman kuka take. Gwaggo ta shiga damuwa.
Me ya faru ne, Nana? Me ya laifin Khalil? Haba Nana, me yasa kika yanke wannan hukuncin? Cikin yanayin kuka ta ce, Gwaggo, har duniya ta naɗe, don girman Allah kada wanda ya ƙara waiwayar Khalil. Ya je ya yadda zai yi da ɗansa, amma mu kam mun fi ƙarfin wulaƙanci. Gwaggo ta bi ta a haka don ta lura tana cikin ɓacin rai. Amma wa ya taɓa fushi da gudan jininsa? Ya rasa yadda zai yi da ƙaunarta, ya rasa inda zai tsoma ransa, zuciyar shi na yi mashi wani irin suya. Ya ji zuciyar shi ba za ta taɓa samun afuwa ba ba tare da ya dasa mata abin da zai jima yana yi mata ciwo a zuciyarta ba, kamar yadda ita ma ta dasa masa. Kai tsaye ya nufo Kano, duk da cewa a ranar ranar aiki ce. Ya sa'a ya samu yadda yake so, babu kowa a gidan sai ita. Kai tsaye ya bankaɗa labulen ƙofar. Kwance take har yanzu zuciyarta bata lafa daga tuyar da take mata ba, a bisa abin da ya gudana tsakaninta da Abdul Nasir. A firgice ta miƙe saboda ganin yanayinsa, idanunsa ya kaɗa ya yi ja, gashin jikinsa ya mimmiƙe, sai zufa take zubo masa. Ta gama firgita sai ɗan ja da baya da baya take. Da ba dan ba dan ba, da ta yi tunanin ko cikin maye yake. To amma kuma mawuyacin abu ne Mustapha ya aikata hakan. Tana ja da baya yana biyo ta har ta ƙure da bango. Sannan ne ya ja ya tsaya cikin wani irin yanayi da bata taɓa tsammanin ganin shi ba. Cikin wani sauti mai matuƙar kaurara ya nuno ta da yatsa. Macuciya, azzaluma, mai kwaɗayi da son abin duniya, kin yaudari zuciyata da ƙaunarki. Saboda na kasa cimma wannan burin naki na kuɗi, kika guje ni a karo na farko. Karo na biyu, kin sake kwantawa, kin ruɗa man gami da yaudarar ɗan uwana. Ba don komai ba sai don ki azurta daga dukiyar da Allah ya bashi. Rashin sani ya afka wa ɗan uwana na faɗawa tarkonki. Bayan ku ko taki kaɗan, da kin hango wanda ya fi shi za ki guje shi. Tur da wannan hali naki, macuciya azzaluma, ki sani na kai ƙarar yaudarar da kika min gurin mahaliccina. Da sannan Allah zai min sakayyar yaudarar da kika yi mani shekara da shekaru. Daga haka shi kenan ya kaɗa kai ya fice, suka kusa yin karo. Ya saurin raɓewa. Isowarsa kenan da yake baya cikin hankalinsa bai lura ba. Nana ta zube ƙasa, kuka ma ta kasa yi, sai ta dinga ji kamar numfashinta na shirin ɗaukewa. Muhammadu ya dube ta cike da karaya, zuciyar shi ta girgiza. Wani tausayinta ya shige shi, sai dai duk da hakan lamarin ɗan uwan shi ya fi shan gaban shi. Ya girgiza da kalamansa, ya kaɗa ainin yana ƙaunar ɗan uwansa fiye da kansa. Allah shine shaidar hakan, ko da wasa ko a mafarki idan ya san hakan ba zai taɓa fito da wannan ba. Mustapha yana son Nana, ya aka ya gaza fahimta? Wane irin toshewar basira ne ya same shi? Kai cansa. Take ya zabura ya fita domin lalubo ɗan uwansu kuma yayan shi, masoyin shi, mutumin da ya fi kowa nuna ƙaunarsa, ya kuma fifita shi a duk cikin 'yan uwan shi, ya kuma sha tarin ɗawainiya da faɗi tashi da su tun suna ƙanana. Babu Mustapha, babu alamunsa a ƙofar gidansu. Da ya lura ma ya hango ɗagawar motarsa a can ƙarshen layinsu cikin wani irin gudu na ban mamaki. Cikin matsanancin sauri ya faɗa motarsa ya tashe ta ya bi bayan ɗan uwan shi, tuni ya hau titin sabon titin Mandawari. Har ma ya karya kwanar titin Aminu Kano domin ɗaukar hanyar titin Gwammaja wanda daga nan ne zai haye saman titin Katsina. Ya saki motar sosai a ƙoƙarin shi na kamo ɗan uwan shi, amma ina, sanadi ya kunno kai. Yana shirin tsallake shataletalen titin Ƙofar Ruwa da zai sada shi da titin Katsina, wata ƙatuwar tirela ta kunno kai suka yi taho mu gama. Kan wani lokaci tuni ta yi watsi da motar Muhammad tsakiyar titi, ta shiga wuntsila-wuntsila tana share duk abin da yake gabanta. Abin da ya haifar da mummunan hatsari ya kuma kashe babban titin baki ɗayansa. Sai zuwa wajejen mangariba labarin ya riske su. Ko da yake Nazifi tuni sun wuce. Take Malam Ahmadu ya wuce asibitin na soja da ke Barek a nan kan titin Katsina, ɓangaren taimakon gaggawa. Tuni ya iske Nazifi da Nafi'u har ma da wasu al'ummar unguwarsu. Nazifi ya duka sai kuka yake, shi ma Nafi'un haka, balle Gwaggo. Malam Ahmadu Salati yake yana ambaton sunan Allah. Muhammadin ne ya koma haka, ya kasa tsayuwa, sai kawai ya zube a ƙasa. Lamarin kau babu kyawu, rauni ko ta ina a jikin Muhammadu, ƙafa da hannu da fuska da gangar jikinsa.
Tabbas ƙafafunsa ba sa moruwa a yadda suka nuna. Kwana da yini Muhammad bai san inda kansa yake ba, Nana sai kuka take. Kuka mai yawa babu mai iya lallashinta domin kuwa kukan zuci take yi. Wani sa'in nema Gwaggo takan ce ta yi haƙuri, kukan ya isa haka. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin, Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki maku fatan alkhairi. Dab da mangariba ya fara motsi, da zifi yayo kansa yana faɗin, "Yaya Muhammadu." Nafi'u ya ƙara so, su yaya Amina ma haka, Gwaggo kam sai jan tasbaha take tana duban Muhammadu. Nana na gefe ta kasa motsawa sai kuka kawai. Haka Aisha ma, kai hata da Khadija ta kasa daurewa, kuka kawai take yi. Malam Ahmadu ya ƙarasa gabansa, babu damar taɓa shi saboda tarin raunin da yake jikinsa. "Muhammadu, Muhammadu, farka ga mu, mu ne iyayenka. Farka ga 'yan uwanka suna Zifi." Yana so ya buɗe idonsa ya kasa saboda nauyin da suka yi masa. Fuskarsa ta kumbura matuƙa. Tare da dabarun likita aka taimaka Muhammadu ya iya buɗe idonsa. Baffan shi ya fara gani. Ya ƙoƙarin yin murmushi amma ji yake kamar fuskarsa za ta ɗaye. Sai kawai aka ga hawaye na zuban masa. "Bari kukan nan Muhammadu, bari kaji," cewar Malam Ahmadu cikin yanayin kuka. Gwaggo kam ta ƙunshe baki sai kuka take. Ta gama yanke ƙauna da Muhammad, ya fita kamanninsa gaba ɗaya sun zagaye shi ɗaya bayan ɗaya, ya dinga bin kowa da kallo. Ya tike a kan Nana. Ta ƙunshe baki sai kuka take yi, kawai sai aka ga hawaye yana zubo masa, ya buɗe baki da niyyar magana. Malam Ahmadu ya kawo kunnensa, "Me kake so Muhammadu?" Yana iya jiyo sautin maganarsa. "Yaya Mustapha," cikin wani irin sauti ya furta hakan. Baffa ya fahimce shi. "Mustapha na nan zuwa, kaji Muhammad bai sani ba ne ba." Bai iya ƙara furta wani abu ba, ya maida idanunsa. Malam Ahmadu ya umarci Nazifi maza ya je gidan waya ya kira Mustapha ya sanar masa. Gwaggo na a'a, Mustapha ya zai yi idan ya ga Muhammadu a haka? Malam Ahmadu ya ce, "To ya za a yi Habiba, ai gwanda a sanar masa ko da rabon su gana." Kowa kam ya riga ya gama fitar da rai da Muhammadu. Ko su likitocin banda ƙarin ruwa da suke zuba mashi babu wani agaji da aka yi mashi tun bayan da aka ɗaura raunukan da suke jikin shi. Mustapha ya iso cikin matsanancin hali har ma cewa shi ma Allah ne ya kawo shi lafiya. Domin ya matsa sai da Nazifi ya shaida masa, ko da yake ya nuna accident ɗin bai yi muni ba. Amma Mustapha ba yaro bane ba, jikin shi ya ɓaci shi, soyayyar Muhammadu ta fifita a zuciyar shi. Ko a cikin 'yan uwan shi duk irin ƙarfin rai irin na Mustapha. Sai kawai aka ga ya saka kuka tun bayan yanayin da ya ga ɗan uwan shi. Muhammadu ya sauya ya fita kamanninsa baki ɗaya. Ko da a ce zai yi tashi tabbas sai ya tawaya. A iya sanin ka da Mustapha ba za ka iya tuna ranar da ka riske shi cikin wannan yanayin ba. Kwana da yini Muhammadu bai farka ba. Banda ɗan harbawan numfashinsa za ka yi tsammanin babu rai a tare da shi. Bayan fitowar sallar la'asar Muhammadu ya motsa, 'yan uwan shi na kewaye da shi har da mahaifinsa. Amma babu wanda idanunsa ya iya duba sosai irin Mustapha. Yayi yunƙurin kamar zai tashi amma ina, azabar ciwo ta ko'ina. Mustapha ya yo kansa, "Muhammadu, ka yi min afuwa, ka yafe min Muhammadu. Kar ka tafi ka bar ni." Fuskarsa ta nuna alamar son murmushi babu halin hakan. Cikin sarƙewa harshe ya shiga magana, ikon Ubangiji kamar ba sautin Muhammadu ba, mai zaƙi da amo. "Ya Mustapha, na sani tawa ta ƙare. Na yi maka kurakurai da yawa ban sani ba. Kai min afuwa yayana." Cikin murya kuka Mustapha ya ce, "Babu abin da kai min Muhammadu, babu abin da kai min. Kai mai kyautata min ne ko a cikin ƙuruciyarka." Muhammadu ya kaɗa kai cikin magagin ciwo. "Ɗan uwana, kai min wannan alfarma ko bayan Allah ya karɓe ni. Ka cika min wannan buri nawa, ka auri Nana Safiya, yayana kai ka fi dacewa da Nana wallahi." Mustapha na kaɗa kai alamar a'a, da da hali da ya toshe bakinsa. Har abada ya haramta wa kansa ita, ko da bayan gushewar Muhammadu. Fatansa dai Muhammadu ya riski farin cikinsa a gidan duniya da na lahira.
Nana na gefe sai faman kuka take, "Muhammadu, za ka tashi mai auren mu. Kai nake so Muhammadu." Cikin wani yanayi kamar na gushewar hankali ta shiga furta hakan. Muhammad kawai ya dube ta, ba zai iya cewa komai ba, ciwo ya tsananta. Kawai dai yana iya nuna alamun neman afuwar iyayensa. Daga nan bugawar numfashinsa ya sauya cikin hanzari. Gwaggo cewa take, "A'a Muhammadu, kar ka tafi ka bar ni." Malam Ahmadu kam sai kuka yake. Nazifi ya ƙarfin hali ya kira likita. Likita ya iya bakin ƙoƙarinsa, kawai sai suka ga ya zara abin awon numfashi ya dafa kafaɗar Nazifi gami da sadda kai. Nazifi ya kalle shi da wani irin kiɗimewa. Mustapha kam cewa yake, "A'a dakta, kada ka ce man Muhammadu ya mutu." Nana kam ja ta dinga yi da baya, kawai sai gani aka yi ta yanke jiki ita ma ta faɗi. Allah sarki, dukkan mai rai abin halitta sai ya ɗanɗani mutuwa kamar yadda Allah ya faɗi cikin littafi mai tsarki, kuma dukkan musulmai muka yi imani da hakan. Muhammadu ya samu jama'a domin shi daman na jama'ar ne. Mustapha ya yi kuka da tarin raunin da Muhammadu ya samu, baki ɗaya siffarsa ta sauya kamar ba shi ba. Mai rai ba a bakin komai yake ba, amma wasu daga cikin bayi sukan manta da hakan. Mutum ya ji cewa kamar shi ya kansa, bayan ko shi ba komai ba ne ba face turɓaya. Nana na ganin Juwaira da Adnan ta fashe da kuka. Ko da yake shi kansa Adnan ɗin kukan yake. Muhammadu ya mutu, mutuwar ta girgiza su ainin, ba shi ba ma har ma da sauran abokanan aikinsu. Domin Muhammadu na kowa ne, da haka aka share makokin Muhammadu. Kwana 7 cir da rasuwarsa, zaune take a ɗaki ta haɗa kai da gwiwa, hoton Muhammad ne a hannunta sanye da kaki yana murmushi, sai ta ji cewa kamar ita ɗin yake kallo. Hawaye ya shiga zubo mata, musamman da tunawa da haɗuwarsu ta kusa-kusa da ƙarshe ranar da ya umarce ta sai sun kai ɗinkunan bikinsu, amma ta ƙi, ta kafe ba za ta ba. Tana iya tuno lokacin da ya shiga furta mata, "Nana shi kenan." Muhammadu mai afuwa ne ga nanarsa, duk abin da Nana take so shi Muhammadu yake muradi. Burinsa dai Nana ta so shi har ma wata rana ta zama mallakinsa. Allah sarki Muhammad, ya so ta, ya ƙaunace ta, ya yi haƙuri da duk irin yanayin da ta zo mishi da shi, ashe zaman ba mai ɗorewa ba ne. Muhammadu me yasa ya mata haka? Ina ma akwai wata rana da za ta tuna da bata taɓa ɓata ran Muhammadu ba. Ya kasance cikin haƙuri da halinta saboda yana yi mata ƙauna mai tsafta. Ta daɗe tana kiranta har ta biyo ta cikin ɗakin. Jiya ce ta tsaya bayan da ta yi arba da hoton ɗanta. Ya fito tar yana murmushin nan nashi. Ji take kamar zai fito ya kama gwaggon shi cikin tsananin kulawar nan da yake bata. Duk da ko share shin da take tana gwasale shi. Hakika bata taɓa bashi kulawar da ya dace ba saboda alkunya. "Muhammadu, ka yafe ni," ta furta hakan cikin yanayin kuka. Ta durƙushe a nan, Nana kuka ita kuka, babu mai iya lallashin wani. Nazifi ya firgita ya fito daga ɗaki cikin azma. Ya ja ya tsaya lokacin da ya kai duba ga hoton ɗan uwansa. A ganinsa babu wanda ya fi jin mutuwar ɗan uwansa kamar sa. Su yi faɗa su shirya, su yi wasa su yi dariya, dare ɗaya yau babu Muhammadu. Ya kasa furta wata kalma, ko da bai yi kukan fili ba dai, amma ya yi kukan zuci. Cikin mutuwar jiki ya wuce ɗaki. Komawa ya ya kwanta kan gadonsa wajen da suka yi dabdala da ɗan uwansa. Aisha ta dubi ɗan uwanta Alƙasim, "Mun yi babban rashi. Tabbas baka sanin alkhairin mutum sai bayan ya gushe. Yaya Muhammadu yana ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya tsayin daka wajen ingantuwar tarbiyyarmu. Mai za mu ce masa sai dai mu ce Allah ya kyauta ta makwancinsa." Alƙasim ya share ƙwallon da ta zubo masa. "Lokacin da labarin nan ya riske ni, na ji ne kawai na shiga wani yanayi, ji na dai din na zama wani iri. Ji nake kamar in biya ya Muhammadu. Mai rai ba bakin komai yake ba. Muhammadu ya gushe ya bar mu, ya kuma bar kyakkyawar yabanyar da ya dasa. Don haka ba za mu gushe ba face muna masu yi masa addu'a." Habibu ya ce, "Babu abin da nake tunawa irin tsaurinsa akan addini da kuma harkar sha'anin karatu. Ka tuna irin yadda yake mana idan mun yi gudun makaranta mun wuce wurin ƙwallo? Kai, yaya Muhammadu ya tsani ƙwallon nan. Muna ganin takurawa ce har ma mu ji haushinsa, mu ji cewa ya tsane mu, ashe ba haka ba ne ba. Yaya Muhammad yana da tsinkayensa. Allah dai ya kyauta ta makwancinsa." Ba su sani ba sun fama ciwon da ke cikin zuciyarta. Kuka take, kowa faɗin alkhairin ka yake Muhammadu.
Ashe rayuwar ba mai ɗorewa ba ce ba. Ta tuna yadda al'amura suka dinga zuwa a gaggauce. Samun gurbin karatun tafiya jami'a, kammala karatun da neman aiki duk babu tangarɗa, cikin lokaci ƙanƙani ya dinga samun nasara da ƙarin muƙami da buɗi mai yawa. Domin Muhammad ba aikinsa ya tsaya ba. Yana haɗawa da harkar kasuwanci, ya kuma shiga da nasibi, lokaci ƙanƙani ya samu kuɗi mai tsafta da tarin albarka. Ashe Muhammadu duk rabansa yake ci. Muhammadu, mai yasa ka tafi ka bar gwaggonka? Malam Ahmadu ne ya datse ta a lokacin da yake shigowa. Sai ki gode wa Allah Habiba, akwai kyakkyawan fata ga Muhammad. Ki daina kai can mutuwarsa domin ya samu shahada ya kuma samu yabo daga bayan Allah. Maƙwabtansa sai fatan alkhairi da sambarka, sun shaide shi gaskiya da riƙon amana. Ko kaɗan bashi da wasa da amanar da aka damƙa masa. Wannan kaɗai babban abin godiya ne. Muhammadu ya yi tarin alkhairi da dukiyarsa. Shi daman mutum ne da abinsa bai rufe masa ido ba. Nana na ɗaki ita kan banda aikin kuka babu abin da take, labarin daban tausayi. Ko da yake idan muka yi duba ga Gwaggo Habiba za mu zubar mata da hawaye don tausayawa. Allah ya sani ko a cikin 'ya'yanta babu kamar Muhammadu, yaro mai biyayya da jin ƙan iyayensa. Duk irin kawaici da kau da kai na Gwaggo Habiba, wannan karin lamarin ya ci tura har ma shi kansa Malam Ahmadu ya rasa yadda zai iya shawo kanta. Illa iyaka ya bi ta da addu'a, cikin hikimar Ubangiji ta soma samun afuwar zuciyarta, har a wani zubin ita take lallashin Nana Safiya. To masu sauraron mu, a nan za mu dakata, sai idan Allah ya kai mu lokaci na gaba za ku ji mu ɗauke da ci gaban shirin. A madadin wanda ya tace shirin Naziru Suleiman Man Bakori, taku mai son farin cikin ku Rabi'a Cika Birnin Kaki fatan alkhairi.